Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata budurwa ta ce, ai duk tsuntsun soyayyar da ya tashi kafin azumi, to ko ya dawo bayan sallah zai tarar ita ma bishiyar soyayyar ta tashi. Amma fa wata ta ce, ita ko tsuntsun ya tashi kafin azumin, in ya dawo bayan sallar ma tana nan makale da abinta. Sai dai wata uwa ta ce, ai budurwar da ba ta karɓar abin hannun saurayi ita ce mai nagarta, ita kuwa mai jiran abin hannun saurayin majiya take a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo da zan gabatar da shirin na Baba Suda a wannan rana. Kafin mu tsinduma ta cikin shirin, za mu fara da karatun labarai daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Dan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce kamata ya yi zaɓen gwamna ya zama inconclusive irin wanda aka yi a zaɓen gwamnan da ya gabata a shekarar 2019. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ya gabatar a yammacin Talatan nan. A nan ma dai duka dai akan batun da ya shafi jam'iyyar ta APC ne a nan Kano, inda ta kuma baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC a Kano ta yi mi a koma baya da sakamakon zaɓen da ta sanar wanda ta bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen, da cewa ta sake sabuwar sanarwar kan cewa da zaɓen a matsayin inconclusive wanda bai kammala ba nan da kwanaki 7. Masanin kimiyyar siyasar nan na kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a ta Kano CAS Dr. Kabiru Sufi ya ce kamata ya yi zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hanzarin fitowa ya barranta kansa da abin da wasu ɓata gari suka yi na lalata dukiyoyin al'umma da sunan taya shi murnar lashe zaɓe a nan jihar Kano. Dr. Kabiru Sufi ya bayyana hakan ne a zantawarsa da gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana, yana mai cewa matasa sun lalata dukiyoyin al'umma da dama da sunan taya murna, wanda ya ce yin hakan sabawa sahihin tsarin dimokuraɗiyya ne da kuma cin zarafin al'umma. A don haka barranta kansa da faruwa al'amarin shine zai sa al'ummar jihar Kano da duniya gaba ɗaya su gamsu cewa baya goyon bayan ta'annatin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Zainab da karatun labaran, sai kuma saƙon ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wani ma'aikacin zaɓe na wucin gadi ya yi gamdakatar da samun zan kaɗaɗiyar budurwa 'yar hidimar ƙasa a wajen zaɓen, inda ya dinga aika mata da saƙon soyayyar tun a zaɓen shugaban ƙasa, amma bata samu damar amsa ba, sai a zaɓen gwamnoni ta amshi abinta, har da guzurin magaryar soyayya daga bakin jakadanmu Adamu Sani Fagge.
Za mu fara da saƙon Aminu Talo mai Manchester Goron Dutse, inda yake cewa Baba Suda, gaskiya wannan matashi ya burge ni sosai, Allah ya ba su zaman lafiya, ha ha ha. Ni kam ina masa murna, Allah ya kai mu ranar mushabiki, saƙo daga Abdullahi na Ikilima. Shi kuwa saƙon Ya'u mai Inyas cewa yayi, masha Allah, shi wannan kakarsa ta yanke saƙa, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Ma'aikacin zaɓe barkanka, ka sami matar aure, Allah ya tabbatar da alkhairinsa, saƙo daga Halima Ƙarfi 'yan shinkafa. Salam Baba Suda, gaskiya sun yi babban zaɓe, Allah ya tabbatar da alkhairinsa, saƙo daga Ruƙayya Murtala Hotoro babban gida. Masoyan rufar zaɓe, Allah ya ƙara wa ƙauna daɗi, in ji saƙon Khadija Tukur garin Malam. Salam Baba Suda, ma'aikacin zaɓe, wannan soyayyar taku Allah ya ɗaukaka ta ta zama har aure a sami zuri'a mai albarka, sako daga Usaini mai bege Na'ibawa. Shi kuwa Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai cewa ya Allah ya sanya alkhairi. Kai malam, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, Allah ya sa da gaske kake yi, sako daga Adamu Bello Gamawan Takai. Za mu karkare da saƙon Hauwa'u Ya'u Wailari, masoyan da kuka haɗu a wajen zaɓe, Allah ya bar ƙauna tare.
Gaishe ka ɗan mutanen Fage. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu samari a wannan lokacin na karatowar watan Ramadana mai albarka suke haɗa karansu da tattara kalaman soyayya da suke zuwa wajen 'yan matansu suke yi tsawon watanni 10 ana tsinkafure ana jan igiyar soyayya da kalamai masu saita hankalin 'yan matan da ratsa zuciyar juna da kwantar da hankali.
Duk su tattara su haƙura da waɗannan abubuwan saboda watan hidima, watan samun lada ya zo, za su gudu saboda gudun wahalar kayan sallah da hidimar Ramadan basket ɗin da za su yi su samu lada, amma fa sai su kwammace su gudu idan aka gama hidimar sai su dawo bayan sallah. Duk da dai wani ya ce abubuwan ne suka caccanja, shi yasa dole take sawa tsuntsun yake tashi a wannan lokacin bayan sallar ya dawo. Haba 'yan samari, ba a gudun sanda tsuntsun ya tashi kafin ya dira wani ya zo ya yi maka wuf da ita, tunda ka san kuwa sanda kayar sannan wani zai tsinta, kaga kenan ka gama ginin ka na shekara da shekaru ko na tsawon watanni ka bar wa wani ya zo ya ɗan haɗa ta da taliyar 'yan yara da ƙwai ya yi wuf da zuciyarta. Ta yi ta gaya masa kalaman da take gaya maka har ta cire ka daga zuciyarta ya dasa kansa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaga kenan idan ta dafa alibidin azumin shi za ta bawa, sannan kuma in ta yi kwalliyar sallar ta shi zai ganta a zahiri, kai kuwa sai dai ka kalla a status. In Allah ya taimake ka ba ta yi bulokin ɗinka ba. Amma fa wasu da jakadanmu Adam Abubakar Indallahi ya zanta da su sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyinsu.
A'a, ba wani abu da zan ji tunda ai an saba yi, yanzu kuma yanayi ya riga ya canza, kowa sai haƙuri.
Su samari ne suke cewa wai so tsuntsu ne, yakan iya tashi kafin azumi ya dawo bayan sallah. In ya dawo din za a karɓe shi?
Sosai ma, ƙwarai da gaske, tunda ai ana tare an daɗe. A'a, ba muna tare ai ba rabuwa.
A taya za a karɓe shi? Ya gudu dai kawai, aljihun shi tsuntsu ne.
Ban gane ba.
Eh mana, aljihun shi tsuntsu ne, ya tashi kafin azumi ya dawo bayan sallah.
To shi idan saurayin ya dawo ashe ba za a karɓe shi ba kenan?
To kawai dai sai dai ya zo a ci gaba da abota.
Ina soyayyar take?
A ita ta tafi, wannan ya barta.
Su ma 'yan samarin da ya zanta da su sun bayyana mana dalilan da ya sa tsuntsun nasu yake tashi a wannan lokacin, yake dawowa kuma bayan sallar.
Irin Ramadan basket ɗin nan gaskiya muna ƙoƙarta akan haka, amma sakamakon wannan yanayin dole yanzu sai du'a'i dai. A yanzu su kan sun san yanayin da aka shiga. Eh to gaskiya in ana son ka ai ba wani rikici nake ga.
To kai yanzu kana nufin kai an baka kamuwar da ba za ka samu wannan matsalar ba?
Gaskiya dai hakika dai in ka ga duk abin da ta gani daga baya, ta san kawai akwai matsala ne.
Kamar yaya?
Ta san an shiga situation, kaga dole ita ma ta ɗaga ƙafa.
Kar fa situation ɗin ya jawo a canja ka.
Kar ka yi tunanin wannan.
Su ma wasu iyaye mata da jakadan namu ya zanta da su sun bayyana mana dalilansu mabambanta.
A aini a nawa tsarin ma nan ni da ka gani, ni saurayi in dai ba tabbatarwa ne zai auri 'yata ba, bana buƙatar komai. Duk talaucin mu, duk arzikin mu, ba ma buƙatar komai a gurinsa, sai in tabbatarwa muka zai auri yarinya.
In yana da shi zai bayar. Soyayya kuma ba a hana a yi soyayya ba in dai ta Allah da Annabi ce. Ai ba dan kayansa za ta so shi ba. Kuma sallah idan ta zo, in yana da shi ya baya, alhamdulillah. In babu shi kenan sai a yi haƙuri. Shi ya haƙura, ita ma ta yi haƙuri da abin da ta samu.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kai ta nambar waya 08091144995. Muna dakonku. Amma kafin mu je ga naku, bari mu fara da na Facebook tare da jakadiya Zainab Aminu Bakori.
To Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda dai tambayar da yi a shafinmu na Facebook da FM Kano shine wasu samari sun ce so tsuntsu ne, yana iya tashi kafin azumi ya kuma dawo bayan sallah a wani salo na ƙauracewa Ramadan basket da toshin sallah a wannan yanayin. Shin kana goyon bayan su ko kuwa in ke ce aka yi miki hakan ya zaki? Za mu fara da ra'ayin Munir Isyaku Limawa wanda ya kyalkyale da dariya ya ce, Baba Suda, shi so na gaskiya ai ko da Ramadan basket ko babu ba a rabuwa. Shazali Muhammad Adam kuwa cewa ya salam Baba Suda, gaskiya wannan wani salo ne da kuma bara wajen samari. Sabitu Lawan Ɗan Goro shi ma cewa ya ina goyon bayan hakan, kasancewar su ma 'yan matan mafi yawa suna cewa suna zama da samarin nasu ne matsayin safaya. A ra'ayin Shazali Muhammad Adam cewa ya salam Baba Suda, gaskiya wannan wani salo na wayo ne samari su kibi don ƙauracewa Ramadan basket, kuma hakan ai ba daidai ba ne ba. Baba Suda, ba fa dole ba ne Ramadan basket. Baba Suda, ba fa dole ba ne Ramadan basket, idan baka kai ba kuma ta juya maka baya sai kai ma ka sake wata bayan sallah, sai ya nuna alamar irin ko oho. A ra'ayin Umar Sani unguwa uku. Shi kuwa Ishaq Sani cewa ya e gaskiya ne waɗannan samarin sun yi daidai, saboda wannan yanayi da muke ciki na cashless policy wajibi ne soyayya ta tashi daga azumi ta koma bayan sallah saboda Tsarkakewa. Sai shi ma ya fashe da dariya kuma ya gaba. A ra'ayin Haidar Sima cewa ta yi, da sauƙi ma idan ya tashi kuma ya dawo, ai sa rai da ci shi ke kawo yunwa, ita ma ta fashe da dariya. Za mu karkare da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko, wanda shi ma ya fashe da dariya ya ce, ai wallahi Baba Suda, fashi barnan aiki, mu samari ba mu fara don mu daina ba, Ramadan basket baya tsorata mu wallahi. To da wannan ra'ayin ne kuma za mu tsaya iya haka, ba don ra'ayoyin naku sun ƙare ba, kuma za ku iya tattaki zuwa shafin namu na Dala FM Kano a Facebook domin ganin yadda ake ta tafka muhawara akan wannan maudu'i da muka sanya muku. Maryam Ahmad Alim Manzo gare ki.
An gaida 'yar mutan Bakora a karo na biyu daga batun tsuntsun soyayyar da yake tashi a wannan lokaci. Sai kuma batu kan ɗabi'ar musu da wasu matasa musamman maza suke da ita, musamman kuma a wannan lokaci na siyasa. Inda za ka ga duk inda aka haɗu da an ɗauko zance a ta tafka musu har ta kai su ga hayaniya, wasu lokutan ma ya zarce da faɗa. Jakadan mu Mudirakata Alƙasim Gano ya yi duba kan matsalar ya haɗa mana rahoto a kai.
Da yawan matasa sukan zauna a majalisa ba don komai ba sai dai a zauna su ta musu a tsakaninsu. Wani ma da biyu zai sako zance don a yi musu, ƙarshe ma sai ka ga ya haifar da rigima a tsakaninsu saboda jahil ta shiga ta musu, musamman ma a wannan lokacin na siyasa. Hakan ya sa muka ji ta bakin wasu ko meye dalilin da yasa suke yin musun.
Gaskiya amfanin yin musu a wajen mu da muke taruwa ana kowa yana kawo manufofin nashi saboda yana son wane kaza, wancan ma yana kawo manufofin nashi. To idan kai ƙoƙari ka fi wannan hujjoji a wajen musu, to a nan ma kawai za ka riƙa jin daɗi, wane nashi ba zai ba, naka ne zai.
Soyayya ce ta ɗan takarar da nake so ya kawo hakan, muka kwana muna abu ɗaya. Ma dan sai rai ya ɓace kuma sai a sauko.
Wani shi ma ya gaya mana shi baya yin musun ko da ya ga abokansa suna yi ba ruwansa.
To amma ni bana zama yin musu kawai saboda a zaman musu za a iya faɗan abin da zai ɓata min rai ko kuma dai hakan nan, kuma ni duk da dai ba wai sa musu baki zan ba, to amma dai saboda za a iya faɗan abin da zai ɓata min rai ko kuma wani nawa haka dai, shi yasa ni kawai bana zaman musu.
Malam Bakir Kabir Khalil Kofar Kwaro, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana fashin baki akan musun.
Haramun ne a addinin Musulunci saboda dalili gwaggwaɓa na cewar ainihin duk sanda bayi suka haɗu suka yi wata muƙabala ko wani abu na mira'a a tsakaninsu, to sai an samu ɗaya da ya nadama a cikinsu. Dole ɓangare ɗaya sai nadama. To shi ko addinin Musulunci abin da yake da buƙata kullum ka zama cikin aminci. Don haka mai ta'alimi ma ya daɗa tabbatar mana da cewar wa ma qabalna illa nadimna. Babu sanda za a yi muƙabala tsakani sai ɓangare ɗaya ya nadama. To don haka addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya da 'yanci da sanin ya kamata. Muna kiran al'umma su gaggauta barin musu akan siyasa ko akan harkar bal.
To da fatan matasa za a kiyaye da ma dukkan wanda yake yin musun, tunda dai kun ji abin da addini ya ce akan musun. Mudirka Alƙasu Muhammad Gano, Baba Suda.
Daga batun musu a majalisar sai kuma masaniya a fannin ƙasa da yanayi da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Umma Ma'amun Bello, ta ce yayyafi na farko da aka samu a wasu sassan jihar Kano a yammacin jiya Litinin da kuma safiyar yau Talata. Dama can bincike ya gano za a yi shi, kuma ya faru ne sakamakon matsanancin zafin rana da aka fara fuskanta.
A jiya da kuma yau an samu yanayi na yayyafi da aka samu a cikin birnin Kano. To abin da yake haifar da irin wannan dama hasashen masana yanayi ya nuna, idan mun lura 'yan makonni da suka wuce 2 zuwa 3 haka, za mu ga cewa an yi tsananin zafin rana. To shi wannan tsananin zafin rana duk sanda aka yi shi, idan zafin ya doki doron ƙasa, abin da yake faruwa shine ita kanta ƙasar za ta ɗumama. Sannan kuma duk wani ruwa wanda yake a ban ƙasa shi ma a wurin da hakan ta faru zai ɗauki ɗumi. To idan wannan temperature ya rising kuma wannan ɗumamar doron ƙasa da surface na ruwa ya faru, za a samu abin da ake kira evaporation. Wani danshi ko moisture za ta tashi daga surface ɗin nan za ta yi sama. Wannan yana taimakawa wajen samar da hadari. Shi dama hadari kuma ya ƙunshi water droplets ne da dust particles.
Ta kuma ce ko a lokacin da aka yi binciken sai da ma aka gano iya adadin ruwan da zai sauka a yayyafin.
Dama kuma binciken masana yanayi ya nuna cewa a cikin wannan wata da muke ciki na March za a sami irin wannan yayyafi ɗin, wanda kuma yawansa bai kai ya kawo ba, don abin da ake hasashe za a samu shine misalin kwatankwacin 0.65 mm na rain. To in muka duba za mu ga wannan ba wani quantity ba ne wanda yake da yawa, ba yana signifying ɗin cewa ruwan damina ya sauka ba, a'a, yana signifying ɗin abubuwan da suka faru ne a cikin 'yan wannan kwanaki na high temperature da aka samu da iska da kuma kura, wanda dama kuma ana samun su hayaki daga motoci da sauransu wanda suke ƙara ɗumamar yanayi. Idan yanayin ya ɗumama, wannan moisture da dust particles za su yi rising, za su yi sama. To in suka yi sama shine za su samar da wannan girgije, wanda shi kuma girgijen nan shine yake sauka ƙasa a matsayin ruwa.
To, ka ji fa binciken masana. To, Allah ya ba mu wucewa lafiya. To yanzu kuma sai wakiliyarmu Khadija Ishaq Muhammad, wadda ita kuma ta haɗa mana rahoto akan karatowar watan azumin Ramadana.
Ana dai sa ran fara azumin ne a ranar Alhamis mai kamawa nan da kwanaki 2 ko 3 masu zuwa. To amma sai dai kowane irin shiri al'umma suke da shi dangane da fara yin azumin, ga abin da wasu maza suke cewa.
Yar taliya, shinkafa, ɗan kunu, na hirya.
Game da kuma ibada game da ta shafi azumi.
Game da ibada na hirya lokacin sallar da zai zo muna yin sallah mun hirya haka.
Ban shirya ba dai tukunna, amma dai ina kan hanya gaskiya.
Kamar me yasa baka shirya ba yanzu ana azumin?
Eh to babu wani abin da ya faru gaskiya.
To a wani azumi dai Allah kai mu lafiya. Mun dai shirya daidai gwargwado dai Allah dai ya rufa mana asiri. Kayan abinci dai dukkan abin da ake amfana da na azumi daidai gwargwado dai Allah ya rufa asiri mun tana da.
Su ma matan gida a nasu ɓangaren sun bayyana mana irin shirin da suke yi na tarbar azumin.
Muna shirya dai a kansa da abin da za mu ci mu sha, Allah ya fitan mu lafiya, wayanda za su taimaka mana Allah ya ba su abin da za su ba mu. A mu gaskiya a ƙauye muke, mu ko gero muka samu da fa muke, bai zo hannu ba ma tukuna, ba mu da abin da za mu saya wallahi.
Yan robobin abin zuzzuba.
Yan robobi ina da kwanuka na tsofi na da.
Allah ya sa mu gani mu fara lafiya a gama lafiya. Kaman irin kayan abinci kenan da su kulawa da mai gida haka dai girke-girke kala-kala.
To babu wani irin tanadi aka yi na
Tanadin azumi tsakaninmu da Allah muna munna da shi, inda ya fi kowane wata alfarma da jin daɗi da rayuwa. Wannan azumi da zai shigo mana, Ubangiji Allah isa ya zame mana tahiri, ya hore mana kuma abubuwan da jama'a annabi da za su taimaka wa musulmi.
Malam Ali Dan Abba ya faɗa mana irin shirin da ya kamata musulmi ya yi a azumin.
Abubuwan da ya kamata musulmi ya kula da su idan aka ce Ramadan ya tunkaro, kamar waɗannan adadin 'yan kwanaki da suka rage mu shiga wata mai alfarma, shine watan azumin watan Ramadan ɗin, to shine ci gaba da gudanar da addu'a kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi na fatan Allah ya riskar da su zuwa ga lokacin da faɗin Allahumma ballighna Ramadan, Allah ya kai mu, domin sai wanda Allah ya kaddara ya sa yake da rabo to shi ma zai shiga wannan lokacin. To bayan haka kuma shi musulmi yana da kyau ya zauna yau kansa tsari, domin shi tsarin nan gaba ɗayan musulunci ma tsara shi akai. Da haka ya zama na cewar ka shirya masa da dukkanin abubuwan da zaka gudanar tun daga ranar farko har zuwa rana ta ƙarshe. A cikin wannan watan ne za a gudanar da azumin shi kansa. To azumin ba kawai barin ci da sha da ainihin wato sha'awa kaɗai ya tsaya ba, a'a, kai masa ɗamarar cewar zaka jingine dukkanin wani zunubi kuma daga wannan lokacin ka bari ka tuba. To wannan zai ba mutum dama da yawaita istighfari kenan domin samun ya shiga cikin wannan lokaci ba tare da yana kullatar kowa ba, da kuma fatan samun wannan rahama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa.
To Allah ya sa mu shiga watan asa'a ya kuma sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikinsa. Amin. Khadija Ishaq Muhammad, Baba Suda.
An gaishe da 'yar mutanen Zazzau. Daga rahoton karatowar watan azumin Ramadana kuma sai kuma mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan dalilan da suke sa jarirai da yara kamuwa da gudawa.
Farko shekarunsu, yara tun da ƙanana ne ba wuya abu kaɗan zai iya hargitsa cikinsu ya sa su samu amai da gudawa. Kuma yara ƙanana wayanda ba su wuce shekara 1 ba in sun samu ya fi musu illa in aka kwatanta su da yara wanda suke sun riga sun fara girma. Abu na biyu kuma, idan ba a ba yaro, idan yaran da ba a ba su nono ba, yaran da ba su exclusive breastfeeding sun fi samun ciwon gudawa. Ko yaran kuma da ake ma exclusive breastfeeding amma ana ƙara musu wani abu ko ruwa ko wani kamu ko wani kunu in lokacin shan bai yi ba, to su ma wa'annan Suna iya samun amai da gudawa. Sannan kuma idan yaron ma ko ana bashi abinci wanda ba nono ba, amma sai ake amfani da bulumboti, to saboda bulumboti gurin tara datti ne, zai iya tara ƙwayoyin cuta da yaro zai sha ya zo ya samu wannan cuta ta amai da gudawa.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Maman Sabra. Daga fannin namu na lafiyar jarirai sai kuma fanninmu na dausayin ma'aurata tare da Malama Hadiza Balanti.
Watan Ramadan wata ne na tara a jerin watannin Musulunci. Wata ne mai girma da falala wanda Allah yake ruɓanya dukkanin ayyukan da bawa ya yi a cikinsa. Watan da ake rufe ƙofofin fasadi da na azaba a buɗe na rahama da 'yan tauyayi. A matsayinki na matar gida, me kika tanadar wa wannan zinaren wata? Shin kina cikin masu koyo da koyar da yadda ake dafe-dafe don sakarci? Ko kin bi layin masu tsara yadda za su mori watan tare da tumbatsa shi da ruɓanya ayyukan alkhairi domin samun dacewa? Dan matso kusa da ni, na baki sirrin jadawalin watan Ramadan wanda zaki tumurmusa shedana, ki inganta lafiyar ruhinki da ibadu tare da yin nishaɗin da ma girke-girken. Amma dai ban yadda girki ya ɗauka so mafi tsoka ba, za mu ɗora insha Allah. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa Baba Suda.
An gaida malama, da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin na wannan rana ya zo muku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Abba Ibrahim Lafazi ne ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.